Masu iya magana na cewa in ka ji Bahaushe ya ce ana wata ga wata, to tabbas akwai magana. Yayin da al'umma ke ci gaba da tausayawa tare da jajantawa ga tsohuwar jaruman nan a masana'antar Kannywood, wato Ummi Nuhu, wadda a makon da ya gabata ta bayyana wa duniya irin halin matsin rayuwa da take ciki. Kwatsam a jiya Lahadi sai aka hangi wani bidiyon tsohuwar jaruma a masana'antar ta Kannywood, wato Rukayya Dawayya, inda take bayyana wa duniya cewa da yawan mutanen da ke yin nadama a ƙarshen rayuwarsu, in aka bincika tarihinsu, to za a samu a lokacin da suke kan ganiyarsu sun raina kowa, domin ba sa ganin kan kowa da gashi. Dawayya ta ci gaba da cewa irin waɗannan mutanen hatta iyayensu ba sa mutuntawa a lokacin da taurarinsu suke haskawa, sannan babu wani da zai iya gaya musu gaskiya su saurare shi, domin kuwa suna ganin lokacinsu ne kuma ba za a taɓa daina yayinsu ba.
Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara da kowa, ganin suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayen su ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su. Ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, ganin suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba.
Wannan magana ta Rukayya Dawayya ta sanya ayar tambaya a bakin jama'a da yawa a kafafen sada zumunta. Shin wannan saƙo na Dawayya ina take tura shi ne? Wasu dai na ganin kamar zancen nata baya rasa nasaba da batun jaruma Ummi Nuhu, wadda ta kasance sun yi zamani ɗaya a lokacin da suke aiki tare a masana'antar ta Kannywood. Bugu da ƙari, a hirar Ummi Nuhu ta bayyana wata daga cikin ƙawayen nata a wancan lokaci, wadda ta gaya mata cewa ko za ta yi tafiya tsirara to fa ba za ta taimaka mata ba, duk kuwa irin halin da ta tsinci kanta. Tuni dai wasu ke cewa sun samu amsar waccan tambaya, domin a cewar su Rukayya Dawayya ce ta yi wannan lafazi, duba da irin zancen da take furtawa a halin yanzu. Tuni dai al'umma suka rabi gida biyu akan wannan batu, yayin da wasu ke cewa batun na Dawayya tabbas akwai ƙanshin gaskiya a ciki, domin kuwa zamanin su ɗaya, wataƙila ta san irin abubuwan da Ummi Nuhun ta aikata a baya, waɗanda su ne suke bibiyar ta a halin yanzu. Yayin da wasu ke ganin a yanzu dai tausayawa da taimakawa Ummi Nuhu take buƙata, ba irin waɗannan zantuka ba. Mu dai sai dai mu ce Allah ya kyauta. Yayin da siyasa ke ci gaba da ɗaukar hankali a Najeriya gabanin shirye-shiryen tunkarar zaɓen shekarar 2027, jam'iyyar Social Democratic Party wato SDP ta kori tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i tare da hana shi duk wata hulɗa da jam'iyyar har na tsawon shekaru 30. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Araba Ayeni ya fitar a Abuja, ya ce jam'iyyar ta SDP ta zargi El Rufa'i da ƙaryar cewa ya shiga jam'iyyar tare da ƙirƙirar takardun bogi da kuma yin hotuna da shugabannin jam'iyyar da aka dakatar domin jawo ruɗani. A binciken da jam'iyyar ta yi, ta gano cewa El Rufa'i bai yi rijista a matakin mazaɓa ba, kuma yana goyon bayan wata jam'iyyar ne ta daban, tare da yunƙurin jawo SDP cikin ƙawancen siyasa da ba a amince da shi ba. Al'umma dai na ganin El Rufa'in aiki kawai yake yi wa ADC a ƙarƙashin ƙasa, duba da irin yadda alaƙa take ƙara ƙarfi tsakaninsa da jagororin jam'iyyar ta ADC, duk da cewa bai bayyana aniyarsa ta shiga jam'iyyar ba. Abin da jama'a da dama ke jira a halin yanzu shine martanin da Malam Nasirin zai yi kan wannan hukunci da aka yi masa. Biyo bayan cece kucen da ya karaɗe kafofin sada zumunta a satin da ya gabata game da wani kwamishina a jihar Kano wanda ya karɓi belin wani kasurgumin dilan ƙwayoyi mai suna Suleimanu Ɗanwawu. A jiya kuma kawai sai aka jiyo wani matashi mai suna Muhammad Adam Kwankwaso, inda ya bayyana a shafin Facebook, wanda yake cewa shi dai wannan dilan ƙwaya an taɓa kama shi tun a shekarar 2022 da katan 500 na tramadol. Sai dai bayan hukumar 'yan sanda ta sanar da hakan a wancan lokaci, shi Muhammad ya ce shi ne ya fara bayyana wa duniya wannan ta'asa da dilan ƙwaya ya yi. Muhammad ya ce bayyana wannan laifi da ya yi bai yi wa ɗan wawu daɗi ba, wanda dalilin hakan dilan ƙwayan ya sa aka azabtar da shi har aka ci zarafinsa. Ba wannan ne abin da ya ɗaure wa mutane kai ba, face wani suna da matashin ya faɗa, inda ya ce mai wannan suna shi ne suka haɗa kai da wannan kasurgumin dilan ƙwayoyi Har aka yi masa cin mutuncin da ba zai manta ba. Muhammad Adam Kwankwaso ya bayyana Abdallah Amdaz, wanda fitacce ne a kafofin sada zumunta, a matsayin wanda ya haɗa kai da Suleiman Ɗanwawu, wato kasurgumin dilan ƙwayoyi, inda suka kai shi kotu a wancan lokaci kan tuhumar cewa ya ɓata wa Ɗanwawu suna. A cewarsa, har gida su Amdaz suka je suka tafi da shi, inda suka riƙa gana masa azaba, a ƙarshe suka gurfanar da shi a gaban kotu, wanda sanadin hakan har ya yi azumin shekarar 2023 a gidan gyaran hali. Matashin ya bayyana cewa a lokacin da ya sanar da wancan laifi da Ɗan Wawu ya yi, mutum 41,000 ne suka gani, wanda har ta sa aka yi masa abin da aka yi masa. Sai dai abin da ya faranta masa rai a halin yanzu shine yadda Allah ya bi masa haƙƙinsa, domin kuwa yanzu kowa ya san Ɗan Wawu dilan ƙwayoyi ne. Tuni dai mutane suka fara tofin alatsi ne ga matashin ɗan kiriftan, wato Abdallah Amdaz, yayin da wasu ke ganin ya kamata a ji ta bakinsa kafin a yanke masa hukunci. Sai dai a safiyar Litinin ɗin nan ne Abdallah Amdaz ɗin ya ɓara, inda ya fitar da wasu bidiyo har kashi biyu a shafinsa na Facebook, wanda a ciki ya bayyana cewa wani matashi mai suna Zunnuraini Imam ya ci mutuncinsa a wancan lokaci, inda ya zarge shi da fasikanci. Dalilin hakan ya sa ya bayyana wa duniya yana neman sa, wanda bayan samunsa suka haɗu a hukumar 'yan sanda a kan kes ɗin ɓata masa suna da cin zarafinsa. A cewar Amdaz, bayan zuwansu RRT ne shi ma Ɗan Wawu suka shiga ofishin akan kes ɗinsu da yaron, wanda kuma wannan ne lokaci na farko da ya san Suleimanu Ɗan Wawu. Amma shi ba shi da alaƙa da wannan magana da wannan matashi yake zarginsa da ita a yanzu. Amdaz ɗin ya kuma bayyana cewa shi bai ma san wannan matashin da ya postin ba, wato Muhammad Adam Kwankwaso, domin shi ko a wancan lokacin sun yi kes ɗinsu ne da Zunnuraini Imam, duk da bai sani ba ko shi ne ya canja suna a yanzu.
Sai ce to ta ya zaka ɗauko abu kai mun ƙazafi akan abin da ban san da shi ba? To a wannan lokaci ina zaune, sai shi ga ɗan Wawu ya shigo. Ɗan Wawu ya shigo wannan guri a wannan lokaci tare da wani ma'aikacin hukumar 'yan sanda, Abba na san shi da shi.
Tuni dai jama'a suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, ganin cewa duka su biyun sun bayyana hujjojinsu da hotunan abubuwan da suka faru tun a wancan lokaci, yayin da wasu ke cewa ya kamata shi ma Muhammad ya dawo ya sake ƙarin bayani tun da Amdaz ya magantu, inda wasu ke ganin shi kansa Amdaz ɗin bai gama warware abubuwan da ake zarginsa a kai ba.